Da alamu dai har yanzu tsugune ba ta ƙare ba kan halin da iyalan masallatan da wani matashi mai suna Auwal ya cinna wa wuta a masallaci a ƙauyen Gadam. Lamarin da ya yi sanadiyyar mutuwar masallata 23 cikin 25 da suka gamu da ibtila'in. Sai dai a halin yanzu iyalan mamatan na rayuwa cikin ƙunci da talauci baya ga rashin zuwa makaranta da marayun ke yi. Lamarin da ke ƙara haifar da fargabar makoman yaran a nan gaba.
Gaskiya aƙalla yaro ƙarami daga ɗan shekara 5 zuwa 6 zuwa 7, aƙalla akwai yaro ya kai guda kusan 120. Kuma a yanzu haka da muke zaune nan da ku, ga su nan ma sun fara fitowa. Makaranta babu, sannan akwai guraren ma da ya rurrushe na da suke kwana, wallahi haka dai yake. Ba wani abu da muke da shi a yanzu gaskiya.
Yara ga su nan mu kawai dai daga yawon bal sai yawo yawo dai haka, wayanda ma suke makarantar iyayenmu suna biya, yanzu ba dama. Duk ma sun haƙura da makarantar, ba wanda zai tallafa musu.
Muna kiran mahukunta kamar gwamnati ta shigo mana wannan al'amari, ko ba haka ba, saboda muna nan dai muna dai kula da su daidai gwargwado, to amma muna buƙatar gwamnati ta shigo ta tallafa mana, saboda shi ka san ɗan adam, ko ba haka ba? Yanzu mu ɗin nan muna daidai bakacin ƙoƙarinmu, kuma yanzu gahi abin da namu dai duk ƙarfinmu ya fara ƙarewa wallahi.
Wasu daga cikin dattawan ƙauyen kenan da ke bayyana munin halin da yaran ke rayuwa a ciki. Ko da dai a baya-bayan nan gwamnatin jihar Kano ta ware wasu kuɗaɗe domin sake gina masallacin da aiwatar da wasu muhimman ayyuka. Sai dai kuma bata ambato batun inganta rayuwar iyalan mamatan ba.
Wanda a yau majalisar zartarwa ta jihar Kano ta amince da ba da kuɗaɗe da ya kai kimanin miliyan 151,863 domin ƙara gina wannan masallacin da kuma makarantar Islamiyya kamar yadda yake a da, kuma har da ƙarin wasu abubuwa wanda za a yi na ba haya, gine-gine na ba haya wajen guda shida.
Cikin makon da suka gabata ne dai wata kotu ta yankewa matashin hukuncin kisa sakamakon wannan aika-aikar da ya aikata. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.